Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka saba, ni ne dai naku Shamsu Marash, ɗan gwagwarmaya, Sanata Kawu Sumaila. Kawu Sumaila, hanshaki na maza. Kamar yadda kuka sani, yau ma mun zo mu jaddada muku irin ayyukan Sanata Kawu da yake yi a kowane lokaci. Lamba 1, Challawa. Kowa ya san Challawa gure ne mai tarihi, gure ne wadda in aka yi aikin da ya bayar, Sanata Kawu Sumaila da ya karɓo motion daga Abuja, za a samu alkhairi, manoma da za su samu alkhairi, da a samu alkhairi bila adadi, mutanen da za su amfana shekaru ne wanda ba za su yi irgu ba. Muna masa fatan alkhairi irin wannan ayyukan da ya yi da za a yi. Muna masa addu'a Allah ya sa ayyukan nan a cikin sa'a da kuma kwanciyar hankali, mutane su samu roman demokuraɗiyya. Kowa ya sani Sanata Kawu Sumaila mutum ne jajirtacce. Aikinsa na biyu shine kowa ya san garin Durbinde. Garin Durbinde gari ne mai tarihi kuma mai cike da 'yan mata da maza masu iya ɗinka huluna kamar a birnin Maiduguri. Sanata Kawu Sumaila ya ɗauki mata da maza aikin ba da jari, kai ba da jari a mata da maza bila adadi sun kai kimanin 1,000. Mutane 1,000, jama'a ku kalla wani irin alheri da su yi wa 'yan uwansu da yara da manya. Kowa ya san irin wa'annan ayyukan. Harkar nan a buɗe take, harkar nan a buɗe take, kowa ya riga da ya sani. Me yi shine me yi, ko ba haka ba? Duk mutum ɗaya aka ɗauka a gidanka aka ce an ba shi jarin hula, to an san nawa zai yi, nawa zai biya wa buƙata. To don haka mutum ne jajirtacce wanda ya tabbatar yana muna a Kano ta Kudu, mu dai ba mu samu tankarsa ba. Wannan ma muna gode masa irin wannan ayyukan da ya yi, Sanata Kawu. Aikinsa na uku shine Zarewa. Jama'a, kowa ya san Zarewa dai. Zarewa an musu asibiti, Sanata Kawu Sumaila ya musu asibitin da a cikin garin Kano ma, in dai ba private ba, maganar Allah, in dai ba private ba, a samu asibiti kamar shi ba. Ni ba abin ya bani mamaki fa, da na shiga ciki na ga a cikin asibitin nan, na ga har da AC, ga gado ɗumɗuma ɗumɗuma kamar a private. Ni ba private ba irin ban gani ba wannan. Ina shiga asibiti gure-gure, amma a cikin garin Kano ban ga kamar asibitin Zarewa ba. Ɗan Zarewa an abunan ɗinsu, an kawo musu kiwon lafiya, asibitin wanda babu irinsa, babu irinsa. Muna yi wa godiya a Sanata Kawu irin abin da yake yi. Jama'a ku kalla, abu a buɗe yake. Mu harkar mu a buɗe take, ba ma zuwa mu faɗi abin da ba daidai ba. Kowa ya je ya binkita ya ga Zarewa wani irin asibiti Sanata Kawu ya kashe ya muta, kuma wani irin abubuwa yake fitowa saboda al'ummarsa su san mahimmancin irin wa'annan ayyukan da ake. Muna gaya muku, a faɗin shekara 16 mutanen can ba su muna irin wannan aikin ba, amma sai mutum gashi a cikin shekara 2 ina zakulo irin ayyukansa da yake, saboda ku sani, ku san irin abin da ake yadda Sanata Kawu yake. Aikinsa na huɗu yanke kowa ya dai aikinsa na huɗu, kowa dai ya san harkar tsaro ya take a ƙasar mu, ya yanayin taɓarɓarewarta, amma haka Sanata Kawu Sumaila jajircewarsa, kowa dai ya san jajircewarsa da hazaƙarsa da kwarjininsa yadda yake tallafa wa mutane al'ummar jihar Kano ta Kudu. Ku duba kwamati, kowa dai ya san kwamati na yankin Kano ta Kudu wanda ake basu, ya saye musu mashina 'yan kwamati saboda su ringa yawo da motoci, su ringa yawo saboda matsalolin da take faruwa a yankin Kano ta Kudu. Da ku ga kwacen mashina, da ku ga ƙwace mashina ya yi yawa da ɗan fashi da ake yi na makamai, amma ya sa wa'annan mutanen ake biyan su duk wata suke yin tsaro. Da sayan katifu da aka yi a sojoji, ka dubu soja fa, har katifa aka saya masa saboda ya ji daɗi, ya shakata, ya huta. Saboda kowa dai ya san yadda Nijar da Najeriya take, uwa ɗaya ne uba ɗaya. Yadda Kawu ya ba da motion a majalisa, kar a yi wannan faɗa. In aka yi to mu ne a ruwa kuma mu ne a ciki. Kun ga dai yadda yin zaman lafiya yadda ya abu nan. Duk gurin da aka ce ana zaman lafiya, to kar a kuskura a samu wata matsala, yadda zaman lafiya ya fi komai.
Sanata Kawu ya shiga ya fita, aka daƙile wani abu. Yanzu muna cikin kwanciyar hankali da zama lafiya. Wani abun a jinjina masa ne kuma a yaba masa, saboda mutum ne jajirtacce, haziki, wanda ya san mai ilimin addini, sannan mai ilimi na siyasa, sannan mai ilimi na zamantakewar al'ummarsa. Muna yi wa godiya irin abubuwan da Sanata Kawu yake yi. Sanata Kawu yadda ya inganta noman rani, ya ba da taki mai yawa a talakawan Kano ta Kudu. Ya yi ƙoƙari a cikin wannan empowerment ɗin da ya musu, da injina da bohula-bohula da aka yi. Da Sanata Kawu abin jinjinawa ne a cikin wannan aiki. Ba daga nan ba ya tsaya ba, harkar ilimin nan yadda ya shige ta kacokan a ciki. Ina gwanin wani ganawa, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Harkar scholarship ɗin nan, yadda Sanata Kawu ya yi bakin ƙoƙarinsa, yadda yake ɗiban matasa da 'yan mata da duk wanda Allah ya sa yana da rabo, Kawu yana musu wannan bakin ƙoƙarin, yana ɗaukan mutane ba wariya, ba wariyar addini, ba launin fata, duka Kawu Sumaila yana bakin ƙoƙarinsa akan wannan. Ba mu tsaya daga baya ba, harkar makarantoci da aka tsaya aka yi. In ka duba college college, yadda Oga Sanata Kawu Sumaila ya gwangwaje yankuna daban-daban a faɗin Kano ta Kudu. Abin in ka kalle shi sai ka fita a guje ka ce la ilaha illallah, wai mutumin nan ma a ina yake samun wannan harkar ne yake bajinta a cikin shekara 2 ba duk ake wannan abu. Kawu Sumaila mutum ne wanda ya sani, wanda block block kuma wanda aka gina daga kan firamare, secondary, college ta mata, an yi su bila adadi sun kai guda 60. Gaskiya na jinjina masa a irin wannan ayyukan da yake. Kawu Sumaila ba daga nan ya tsaya ba. Sanata Kawu, in kuka duba tsarikansa, akwai alkhairi a ciki. Za ku duba ku ga yanayin ayyukan da yake, in ka duba step by step, yana yin su ne bisa yarda da amincewa, ba takurawa, ba tare da tasgaro ba a cikin ayyukansa. Sanata Kawu ya ɗauki, Sanata Kawu kekunan ɗinki wanda ya yi empowerment a mata iyayenmu. Kaga fa yanda ya gwangwaje mata fa iyayenmu. Wai ba mata ne a nan gurin, ai da he mu ji shewa. Ya ba da kimanin wajen mutum 300. Mutum 300 nan in kuka duba, kuɗi ne masu nauyi wanda aka kashe mutane iyayenmu. Ko zuwa kai rigar ka ta tsage aka ɗinke maka, ka ƙaru da Kawu. Ko zuwa kika yi ɗinkin ki, kuɗin ɗinkin ki bai cika ta ba, aka miki, kin ƙaru da Kawu. Ko zuwa aka yi aka ce dan Allah mun, ka ƙaru da Kawu. Ƙaruwa da Kawu da kake ganin ta, shi Kawu shakundin ne. In ba ka yi ma an maka. Sannan keken ɗinkin nan da kake ganin sa dai ɗinkawa ni riga, ya ɗinka miki riga, sannan ko kuɗi ka biya, ka ƙaru da Kawu. Dan mutum ne mai taimako, mutum ne haziki, mutum ne waliyi, mutum ne almajiri, mutum ne mai sanin ya kamata. Ku duba scholarship yadda aka gwangwaje iyaye a yankin Kano, ya gwangwaje mana matasa da mata, ba mu san bila adadi yadda aka gwangwaje mata maza da mata. Wani abin alkhairi ne da aka kawo mutane. To wai shin in baka zaɓi Kawu Sumaila ba, wa za ka zaɓa? Ko ka fi so ka zaɓi 'yan kashe mu raba? A yanzu abu a zahiri ake kallonsa, ba a baɗini ba. Mu mutane ne wanda muke zuwa muke faɗan aikin mutum na tsakani da Allah, ba muna faɗa ba ne saboda wai ko don wani abu, a'a, abinsa a zahiri yake. Duk kuma in mutum yana ganin ba daidai ake yi ba, ya fito.